Ai bayani ne na gaskiya. In kuma idan an kawo kan rago yanzu an yi farfesu na mai gida ne, to ki faɗa in ji.
Masu kallo, idan ma na ce na amince, na yadda cewa mata su suke wannan, ni ma mace ce.
A ke ma dai mace ce. A to kuwa, to kin gani ba ka oga ya ce okay, to na ji tunda kin faɗa, idan na siyo kaza yanzu ni ne zan yi rabo. Kin ga ba za mu so wannan ba, ko ba gaskiya ba? Ba mu so dai a bari ne. Eh, a kawo mu dai girka mu bada.
Ni ma ina matsayin mace, ba wani abu. Na yadda da mata.
To shi ke na, to maza kuma da wannan muke ƙara jinjina muku idan ya kamata mu jinjina musu. Ana ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske. Sai mu ce Allah ya ƙara lafiya, ya Allah ya ƙara buɗi. Eh, kajin nan da kawunan nan, a ci gaba da kawo su, dan ice cream ɗin nan. Wallahi muna jin daɗi fa. Kai, har gyaɗa ma fa aka ɗan kawo mana. Ka ce ka gani ne a hanya na tuna siyo miki. Eh, ko rake ka gani. Wallahi kai, irin masarar nan ma da ake gasawa, ka ce to wallahi wancan na tuna daga kaman kina sha'awa ko za ki so shi na siyo. Wallahi muna jin daɗi. Ba dole sai ka siyo abu mai tsada ba. Abun ₦50 sai ka sa mana farin ciki a cikin zuciya da ba za mu manta ba. To da wannan gaskiya maza muna jinjina muku, Allah kuma ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara muku haƙuri akan mu idan mun san suna yi. Eh, gaskiya idan gaskiya fa ba fa sauƙi bane fa a ce kullum sai ka kawo tuwo fa. Eh, wallahi kuma kin sani aka zo aka yi tuwon nan, tsakanin da Allah sai ki ga naka ita mulmula biyu ne. Kin san mata muna da ɗan wani sirri. Har yanzu babu mai jin mu. Ko Muhammad da ke ɗaukar kyamara ma kin ga ai ya juya bai ji ba. Kin ga idan aka yi tuwon shinkafar nan malmala ɗaya ake samun mai gida. To dama ita kafin ya dawo ta yi malmala ɗaya ta cinye.